Alaikum, barkanmu da yau kuma barkanmu da ƙara kasancewa da ku a wani sabon shiri na Tambarin Talaka. Wato idan muka lura da yadda farashin abubuwa suke ta ƙara sama, wani al'amari ne da ya sha ƙarfin talaka a wannan ƙasa Najeriya. Talaka ya yi kuka, ya fito ya nuna, amma duk da haka abin da ya gagara. Al'amura da yawa suna neman su fi ƙarfin 'yan Najeriya, musamman duk abin da ya shafi abin da za ka siya kuɗi, ko za ka ɗauki kuɗi ka siya, sai ya gagare ka. A wannan shiri yau za mu duba yadda abubuwa suke ta ƙara tsada tare da duk wannan surutun da talakawa suke yi. Kar ku manta, sunana Jibrin Abdullahi Adamu mai gabatarwa. To madalla, barkanmu da dawowa. Hauhawan farashin kaya da kuma yadda kaya ke tsada shine abin da za mu leƙa mu tattauna a yau. Wallahi na rantse ba zan yi kafara ba, talaka na cikin wani hali, talakawa na wayyo, kuma gwamnati ba ta sauraron su. Wannan shine za mu tattauna a wannan shiri kamar yadda muka saba. Ga masu fashin baki tare da ni, Malam Ahmad Umar, barka da zuwa.
Masu kallon mu, barkanmu da yau.
Jafar Jega, barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To alhamdulillah, kafin mu ci gaba, bari mu leƙa kasuwanni da unguwanni domin mu ji bayani daga gare ku.
A lokacin da kayan ke tashi, duk wanda ka je ka samu sai ya ce ma dala, amma yanzu kuma a dalan na sauka, ba wanda zai ce ma kuma. To a ina matsalar take? Diesel ya sauka, gas na dan sauka, dala na sauka, so amma abubuwa kuma ƙara tsada suke yi. To me yasa? Mu ba mu san inda matsalar take ba.
Reality shine ko bi ma ba zai yiwu ba sai ka sa da wajen, saboda shi yanzu kana tunani ka ce mai yankan kumba, ai kaga ba abin da ya shafi dala. Gefe guda aka kera mishi wannan almakashin, ko ba kullum yake sayen shi ba, sai ya daɗe sannan zai canza. Kaga kuma ƙarfin da ana aka same shi, kila ma scrap ne aka sake recycling aka yi. Kaga amma to amma rayuwarsa tana kan wannan dalar, saboda abubuwan da zai buƙata, akwai abubuwan da shi yake buƙata zai tafi da rayuwarsa. To ya dala ta shafe shi, sa shi ma ta shafe shi a nan wurin. Kaji dalilin da yasa kenan zai ci shi ma dala ta hau. Mafita a koma ya adalci, mu koma production. Dole ne mu production, dole ne kowa ya zama yana producing, dole ne GDP ɗinka ya ƙaru, dole ne income ɗinka ya ƙaru, ko yaya ne shi. In baka yi haka ba, yanzu na baka misali ce maka ba zai yiwu ka noma masara ka sayar da Hajiya Binta, kuma ka je sai ta yi marmarin tuwo ka je ka so ka gaya za ka koshi.
Al'amura sun damule, sun lalace ta kowane gefe, babu sauƙi. Duk inda mutum ya taɓa al'amarin rayuwa ba sauƙi. Mai ya tashi, balantana mutum ya sayi janareto, ba a iya siyan mai a zuba ma janareto don a kunna. Sannan kuma wutan an tsawala kuɗi, ya tsada. Wai sai ka rasa wai an male gwamnati laifi ne, ko biyayyen da ake mata ya zama aibu ne, ko kasanto mu 'yan ƙasa wani zunubi muka aikata ne da har ake cutar da mu. Dan an ga ba ma fitowa, ba ma tada hankali, shine yasa ake mana hakan. Mu dai muna kira gwamnati, ba burinmu ne ta tsananta tana tsawala mana ba, ta sauƙaƙe, ta sauwaƙa mutane rayuwa ta yadda kowa zai iya rayuwa na jin daɗi. Wannan shine buƙatar mu.
To alhamdulillah, Malam Ahmad, bari mu fara da kai kamar kullum. Wato idan muka duba, mun taɓa zama nan mun tattauna wani al'amari na tsadan al'amura. Komai ya tsada a kasuwa, ana dab da a ce ya fi ƙarfin talaka. A lokacin muka yi tattauna cewa ai wai wani kuɗin na America ne yake ta hawa-hawa, wato dala ya hau, komai ya yi tsada. To yanzu muna da labarin cewa dala ya soma saukowa, amma har yanzu in ka shiga kasuwa sai ka yi ihu. Bari mu fara, me ke jawo wannan tsadan kaya a kasuwa a yau?
To madalla. Da farko idan za mu duba wannan al'amari, ya kamata ne mu yi masa, mu faɗaɗa mahangarmu, mu faɗaɗa abin da za mu so mai sauraro ya fahimta. Ba kawai cewa mu a Najeriya farashin kaya ko kuma tsadar rayuwa ko kuma hauhawan canjin farashin kaya a ƙasashen waje ne mu kaɗai ya shafa a Najeriya ba. Har da ƙasashen waje. Akwai wasu ƙasashen duniya da su ke fuskantar matsi ko kuma ƙalubalen tattalin arziki fiye da mu. Kwanakin baya an faɗi ƙasashe irin su Canada, sai ne akan cewa idan ka kwatanta tsadar rayuwar su, suna cikin raɗaɗi fiye da sauran wasu ƙasashe. To idan muka dawo nan gida Najeriya, za mu ga wato abin da yake faruwa mu namu matsalar abin takaici ne. Abin takaici shine yawanci matsalolin da ake da su ba matsaloli ne Da suka samu saboda waɗansu dalilai na yau da gobe ko kuma wani dalilai da Allah ya kawo. A'a, yawanci mu muka yi wa kanmu. Mu muka yi wa kanmu waɗansu al'amurori waɗanda su suka sa aka tsinci kai a inda ake ciki a yau. Wa'inda inda a ce ba a yi wa'innan abubuwan ba, ko kuma inda a ce an ɗau matakan kiyaye wa'innan abubuwan zuwa yanzu, da ba za a tsinci kai a cikin wa'innan ba. Kamar alal misali, yanzu ana maganan farashin dala ya sa abu kaza da abu kaza da abu kaza ya tashi, kamar yadda ka faɗa. To yanzu dalar ta sauka, dan me yasa abubuwa kaza da kaza da kaza da kaza ba su sauka ba? Shi yasa nake cewa dole mu faɗaɗa bincike mu ji ina ne matsalar take. So da yawa kowace ƙasa ko kuma akasarin ƙasashe suna da tsare-tsaren yadda ake kasuwanci tare da sanya idon gwamnati. Sanya idon gwamnatin nan yana taka muhimmin rawa wurin ganin yaya 'yan kasuwa ke saye kaya, yaya 'yan kasuwa ke sayar da kaya. To amma duk ranar da aka ce ɗan kasuwa zai je ya yi abin da ya ga shi ne mafita a gare shi wurin sayan abin da zai zo saida, to fa in ya zo saidawa sai dai shi ma mai siya iya haƙuri.
Amma akwai magana da muka ake yi na cewa akwai wani kalma na Bature wai free market. Ka je ka siya da kuɗinka ko da tsada ko ba tsada, sannan kuma ka zo ka siyar yadda ka ga dama. Kuma Najeriya ta yarda cewa tana tafiya ne a wannan tsari na free market. To saboda haka shi ɗan Najeriya, musamman ɗan kasuwa, yana da laifi cikin wani al'amari na tsadan kaya kamar yadda kai kake magana yanzu.
Eh, to ya danganta daga mahangar da aka kalla. Idan ana maganar ɗan kasuwa yana da laifi, ba za a ce a'a ba. Sannan aka hanzarta cewa ɗan kasuwa na da laifi, kamar an yi shishigi. Domin shi ɗan kasuwan nan yana aiki ne, yana kasuwanci, yana siya, yana sayarwa ƙarƙashin tsarin da gwamnati take tafiyarwa. Misali zan baka shi ne. Kana zaune a rumfarka kana sayar da kaya, za ka ga mai karɓan kuɗin haraji ya zo. Ba mu kuɗin haraji, sai ka karɓa. Kana cikin keke napep kana tafiya, za ka ga an tsaye da keke napep, mai keke napep an karɓi kuɗin haraji. Ma'ana gwamnati na da ruwa da tsaki wurin yadda kuke tafiyar da harkokin ku da kasuwanci. In ko haka ne, ba zai gagari gwamnati ta bullo da hanyoyi da dabarun da za ta sa ido akan yaya ake tafiyar da kasuwanci ba, domin shi talaka wanda dukkan wa'annan burin kaɗuwa da ake na aje a dawo, na asira a siyara, dan shi ake yi. To wannan rashin sanya ido ko kuma tsari daga ɓangaren gwamnati ana iya cewa shi ne zai ɗage wa ɗan kasuwan laifin da ake gani yana kansa, a nemi inda za a ɗaura. In kan gwamnatin za a ɗaura, in kuma wani wurin za a nema a ɗaura. To amma dai rashin tsarin yadda za a yi a tafiyar da harkar da sanya ido da gwamnati da bata yi ba na iya ba da muhimmin gudunmawa wurin ganin halin da aka tsinci kai a ciki a yau.
Masha Allah. Ai Jafar, tsadan kaya a yau yanda yake neman fi ƙarfin talaka. Kai ta wani mahanga ka duba wani al'amari?
To, masha Allah, Malam Jibril, ni na kalle shi ta ɓangarori da dama. Akwai ta ɓangaren mu 'yan kasuwa, ko in ce akwai ta ɓangaren 'yan kasuwa, akwai ta ɓangaren gwamnati. I remember, zan iya tuna lokacin da dala take hauhawa, ninkin ba ninkin ba ninkin. Duk abin da ka ce za ka saya a kasuwa da kuɗinka, ɗan kasuwa zai ce dakata, bari in yi waya in ji yau nawa farashi take. Sai ya yi waya a gabanka, ni ganau ne ba jiyau ba, don ya faru da ni. A gabana sai da aka yi waya, yau nawa shinkafa take, yau nawa masara take, yau nawa kaza take. Da ihu da ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa akan cewa farashin dala da ake samu na hauhawan farashin dala a kasuwan duniya yana ɗaya daga cikin ababen da yake sa ababen more rayuwa na yau da kullum a Najeriya yake hauhawa. Sai gwamnati ta ga to tun da haka ne, bari ta duba ta hanga ta gani, shin da gaske ne? Da gaske abin haka ne? Lokacin da muka yi, mun taɓa yin wani shiri a nan wurin lokacin dala ba ta kai 1,000 ba. Muka zo muka sake yin makamancin shiri lokacin dalar ta kusa 2,000. A yau maganan da nake maka, dalar nan ko ta kai 1,000 da kaɗan ta gota 1,000. Amma duk farashin ababe na masarufi da na more rayuwa da ka sani sai ƙara hauhawa suke. Sannan kuma menene yasa idan muka je gurin ƙanana da manyan 'yan kasuwa ba su ce mana mu dakata kamar yadda suka saba, bari su ji kaya ya sauko su ma su sauke farashi? Malam Jibril Abdullahi, kwanan nan muka gama yin azumin watan Ramadan, malamai da mutane 'yan Najeriya suka fito suna kuka, ana gaya ma 'yan kasuwa da su ji tsoron Allah. Malam Jibril. Ita rayuwar nan, duk da an san cewa ana cikin matsi da yanayi, Malam Jibril, akwai 'yan kasuwa kalilan da suke kamantawa. Wasu mun sani, mun san su, mun gan su, mun kuma san me suke mafi yawancin su, Malam Jibril.
Mafi yawancinsu, mafi Malam Ahmad, ka yarda da wannan magana?
Za ka ga mutum ya saya tsaya ka ji a ka ba Malam Ahmad dama yi.
Dan na san Malam Ahmad ba zai yarda da kai
Ba wai abin da nake so Malam Ahmad zai yarda, sai dai ya ce gwamnati ita ma tana da nata matsalolin da bata sa ido ta tursasa su akan dole sai sun yi ba.
Ba zai yarda cewa kawai 100% ɗari bisa ɗari a ce
Because akwai abin da mutum bature yake ce ma carrot and stick game. Ina ga sai gwamnatin Najeriya ta sa wani lokaci ta shafa ma fuskanta hoda, ta shafa ma fuskanta bula, ta sa ta an ɗauki mataki akan wasu daga cikin manya-manyan su kafin a tauna aya don tsakuwa ta ji, a tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro, don a samu maslaha akan wannan. Yanzu da ta tashi akan dala, ba ga dalan ta sauka ba? Ai dalan ta sauka. Sannan kuma za ka ga akwai wasu manya-manyan kasuwa masu manya-manyan rumbuna wanda gwamnati tana iyakan bakin kokarinta a wani fannin.
Saboda haka-
Kwana-kwanan nan ni na gani a je birnin babban tarayya na Abuja, a wata makociyarmu nan jihar Kano, lokacin azumi da aka dinga fita ana fasa rumbuna, ana kwaso da kaya, ana ce ku fitar da kayan nan ku siyar ma mutane da sauƙi, ku fitar da kayan nan ku siyar ma mutane da sauƙi. Mu ba mu ce kar ku ci riba ba, amma kar ku ci ƙazantaccen riba. Malam Jibril.
Amma ina zuwa. To madalla, Malam Ahmad, idan muka lura da abin da shi Jafar yake ƙoƙarin bayani a kai, za ka ce kashi 80 cikin laifin wannan tsadan kaya a kasuwa laifin 'yan kasuwa ne.
A ni ban yarda ba. Wannan kuma ba haka ya kamata ba. In kuma aka ɗaura shi akan haka, ba yi wa 'yan kasuwa adalci ba. Saboda me? Saboda muna ƙasa ne mai dokoki, mai tsare-tsare.
Ka ce ba tsari.
A'a, abin nufi mu a matsayinmu na ƙasa, ai muna da gwamnati. Kuma ita gwamnati tana da matakai daban-daban daban na sanya ido kan al'amura. 'Yan kasuwa duk abin da suka yi, duk laifin da Jafaru yake irgowa cewa 'yan kasuwa ne sababin kaza, sababin kaza, sababin kaza. In har haka ɗin ne, to ai wuri suka samu. Wuri suka samu. Domin ala kulli halin abin dubawa a kullum shine a matsayinka na ɗan ƙasa da kake bin dokoki, me aka tsara maka ka bi? Wannan abin da aka tsara maka ka bi shine ke nuna shin abin da kake kai daidai ne ko ba daidai ba ne. Idan alal misali a yau an yi tsari aka ce to dalar nan lokacin da take naira 1,900 da wani abu ana sai da buhun shinkafa kaza. To sai gwamnati ta ga yau dalar nan ta dawo da shi naira 900 ko naira 1,000. Gwamnati na da matakai da matakai da matakai daban-daban daban-daban har ƙofar gidanka. Kama daga su 'yan kasuwan kansu, daga shugabanninsu, kama daga masu unguwanni, kama daga ƙungiyoyin mata da matasa, kama daga ƙungiyoyin leburori da sauransu. Dukkan waɗannan matakai ne waɗanda kai tsaye gwamnati ke amfani da su in tana so ta isar da waɗansu manufofinta, ƙudurorinta da muradinta ga talakawa. Idan har ya zamanto ƙasa ce mu da ya zamanto wasu daga cikin mutane suna da taurin kai, aka ce in ka ji duk in ka ji mutum an ce babu gagararre sai bararre, duk wanda ka ji an ce ya gagara an mar kaza, to an bar shi ne. Idan gwamnati ta kullo da tsare-tsare da manufofi na cewa to lokacin da dalar nan yake kaza yake kaza kuna sayar da abin nan kaza, to mu a matsayin mu na gwamnati a yau dalar nan mun maida ta kaza, don haka abu kaza da kaza da kaza da kaza farashin sa kada ya wuce kaza. Sai a kawo sanya ido a saka. Kana kai ɗan kasuwa kana da zaɓi biyu: ko ka kulle ka ki sayarwa, ko kuma idan ka fito da shi zaka sayar ka ce kai ga yadda zaka sayar, mutane su ki saya. Ka gane ai? Sannan kuma waɗanda suke da kyakkyawar manufa da ganin cewa su za su yi abun dan saboda kasuwanci ne ba dan cika zamani ba, sai su zo su yi. Sannan ka tuna yanzu haka a cikin unguwa za ka samu wani loko da wani ɗan ƙaramin shago ko da ɗan wani kiosk ko wani abu da sauransu. Ba shi ba ne matsalar. Matsalar shi ne daga manya-manyan dilolin. Yau da aka rage shi, yau da idan an ce an ɗaura buhun siga akan doron dala ne yana ₦1,900, yau an saukar da dala ya dawo 1,000 ko naira 900. Su manyan 'yan kasuwa wanda suke mu'amala da dalar kai tsaye na su je su karɓo kayan su zo su, me suka yi akai? Nawa suka mai da kayan? Tun da wannan ya riga ya zama wani abin da ake kira cewa national emergency, wato wani al'amari ne da ya shafi kowa na fitina tashin hankali.
Sai gwamnati ta shigo a wannan matakin na cewa to wannan is a national emergency, sai a bullo da matakai da hanyoyin da za a riƙa wayar da kan mutane cewa to abu kaza fa da aka yi farashinsa akan kaza yau ya zama kaza, abu kaza fa da
Amma abin da ke ba mutane mamaki shine akwai wasu kayayyaki a kasuwa wanda ba su da alaƙa na direct da shi dala. Misali, a ce wai kamar su tumatir, alayyahu, har da kayan hatsi kamar su dawa, gero da sauransu, wanda yake wa'annan direct da manoma ne. Ba ma ruwan 'yan kasuwa a wannan. Ko cikin kasuwan ƙauye ka je sai ka ga sun ƙara farashin kaya. Malam Jafar, muna iya cewa eh gaskiya wannan al'amari matsalan ba ma da ƙasan waje ba ne ko da dala ne, mu ne ke da matsalan, mu 'yan Najeriya.
Wato shi yasa da Malam Ahmad ya fara magana yake cewa maganan tana da faɗi. Ita wannan topic ɗin da muka ɗauko ko wannan tattaunawa da muka ɗauko tana da faɗi. Amma mafi akasari, kamar yadda na yi magana a farko, zan ƙara maimaita, laifin yana ya rataye ne a wurin mafi akasarin 'yan kasuwar mu, Malam Jibril Abdullahi.
Wannan ina maganar manoma ne wanda ba su Idan misali muna magana, tsaya mana, idan misali muna Tsaya ka ji, idan muna maganar sabulai misali, yanzu ka ce za ka siya sabulun wanke-wanke ko kuma za ka siya su Omo, su detergent ɗin nan.
Bari ka ji, ai zan zo, ai zan zo. Yanzu alal misali, in ana maganan kasuwanci na hatsi, za ka yi magana
Wa'annan manya-manyan kamfanoni suke yi da Kano da Lagos da Port Harcourt da sauran wurare. Saboda haka kamfani yana da ikon ya ƙara kuɗi, kaga wannan 'yan kasuwa suna da excuse. Amma muna magana abin da mu 'yan arewa ne, mafi yawancin wa'annan kayan abincin da muke siya a nan arewa ake noma su. Misali da na baka da tumatir da alayyahu da sauransu. Ya za a yi a ƙara kuɗin alayyahu bayan bai da direct alaƙa da
Ai shi ne nike gaya maka, su manoma in ka same su za su gaya maka 'yan kasuwan ba wani ƙara musu suke yi ba. Yau alal misali, bari in baka misali kamar kankana. Kankana da ake siyar da shi ake sha. Idan ka je gona za ka sai kankana, ƙila ba za ka sai ɗan ƙwallon ya wuce 500 ba ko 1000 alal misali. Ɗan kasuwa idan ya zo zai siyar maka, kana gani sai ya gagare ka sha. Ƙwallon na yanda ya siyo shi 500, duk da ya biya masa kuɗin mota mun sani. Yanzu Allah ya saka ma wasu daga cikin manyan 'yan kasuwan da alkhairi wanda sun sauke farashin ma wasu abubuwa da dama wanda ake amfani da su wurin safaran su wa'annan ababen more rayuwa. Ka gane? Sai ka ga mutum ya ɗauki riba, shi ba zai ci riba kaɗan ba. Matsalar inda matsalar take kenan. Mun san cewa akwai wahalhalu na kuɗin mai, na biyan kuɗin mota, na sauransu, na riba da sauransu, amma riban ne da suke ci ya ƙazanta, Malam Jibril Abdullahi. Sabida kai da kai kana cefane, ina yi, shi Malam Ahmad yana yi. Akwai yanzu inda in ka kai haƙuri ka gangara ka je, za ka samu bambancin farashi fiye da yadda baka tunani, fiye da kima.
To Malam Ahmed, tunda muna maganar gwamnati ne, so da yawa muna irin wannan maganar gwamnati a Najeriya sai mu dinga alaƙanta shi da gwamnatin tarayya. A ce shugaban ƙasa Tinubu bai kaza ba ko minista. Su gwamnonin jihohi wanda suke su sun fi kusa da mutane, wani mataki ya kamata su su ɗauka wajen shawo kan matsalar wannan ƙara farashin alawa kayayyaki a kasuwa?
To madalla, kafin in baka wannan ansa, ina so in ɗan yi wani ɗan ƙarin haske kan maganar da Jafar yi na kan cewa don me yasa kayan da ba su da alaƙa da dala su ma suna ci gaba da tashi. Wani abu ne wanda yake fili ga wanda duk yake lura. Yau idan mutum yana noma alayyaho ko tumatir ko attarugu ko shamba a gonarsa, ka tsaya ka dubi hidimar da yake yi wata 2 da suka wuce zuwa yanzu, kama daga takin da zai saka, kama daga injin da zai yi ban ruwa, kama daga kuɗin da zai biya na leburanci har inda yana buƙatar lebura.
Akwai ma chemical da ake sa na
Ga maganin ƙwari da maganin feshi. Sannan a yi magana ranar da zai ɗauko shi kamo hanyar kasuwa, kuɗin mota, hidimar kar hanya, revenue, dukkan waɗannan cakulat ɗin da kake gani ba wanda za ka ɗaura hannu a kai bai ja maka kuɗi ba. Sannan kuma shi kasuwan nan kowa ya shaidi cewa ana yin sa ne da riba. Idan mutane suka ɗauko kayan suka zo su kasuwa da shi, za su sai da shi ne a hannun dillalai. Su ma dillalan nan za su sayar wa ainihin su kuma waɗanda za su je su za su je su sayar wa waɗanda za su yi amfani da shi. Yadda yake a haka ɗin nan za ka samu dukkan sauran kayan da ake amfana da su wanda ake tunanin cewa na yau da gobe ne da mutane ba shi da alaƙa da dala. A zahiri ne bai da alaƙa da dala, amma a baɗili yana da shi. Saboda a yau idan kana magana mai motar da zai ɗauko maka kaya daga kasuwar ƙauye shigo maka shi cikin birni, ya sai mai, ya sai fetur. Fetur ɗin nan ai Batun maganar cire tallafin nan da sauransu shi ya shafe shi ya zama abin da ya zama yau. Kayan da ya kamata a ɗauko maka daga, alal misali, wani ƙaramar hukuma a kai maka wani ƙaramar hukuma, idan za a kai maka shi a 5,000 da yanzu a kai maka shi 12,000.
Amma Malam Ahmad, yi haƙuri, ai dalan ta sauka.
Yawwa.
Dalan abin da muke magana, ai dalan ta sauka. Kuma mafi akasari daga cikin waɗannan kayayyakin da muke magana, idan ka je lambun za ka saya, za ka siye su da sauƙi. Let's be realistic, mu gaya ma kanmu gaskiya. Amma me yasa idan ya fito kasuwa sai farashin ya ƙazanta?
Kamar yadda ka ba da misali, ka ce a gabanka za a ɗauki waya a kira a ƙara farashi.
Ka gane? A gaban ka za a ɗauka wannan kuma kai ne a matsayinka na ɗan kasuwa.
Me yasa yanzu kuma dalan ya sauka kuma ba za a kira ko kuma a ɗauki mataki a je a ɗauko ba?
Wani lokaci an kawo shi kasuwan da sauƙi, wani lokaci kuma kai ne za ka je inda gindin maganin yake ka siyo da sauƙi. Amma saboda an riga an saba da wannan ƙazamin riba, mutum ba zai ci riba na ₦100, 200 ya ce Allah sanya alheri ba. A'a, sai ya ninki ba ninkin ba ninkin. Malam Ahmad, tsakani da Allah, 'yan kasuwan mu su ji tsoron Allah a wannan gaban. Ina so in sake kiransu in ja musu kunne. Wannan rayuwan fa ba wani abu ba ne. Idan ka matsa ma wani, wallahi sai Allah ya matsa maka. Haka in ka sassauta ma wani, sai Allah ya sassauta maka.
Masha Allah. Masu kallon mu, kar ku manta ku ci gaba da bin mu a shafukanmu na sadarwa, wato na YouTube, Twitter da kuma Facebook. Malam Ahmad, baka ansa tambaya na ba, inda nake maganan su gwamnoni me ya kamata, wannan rawa ya kamata su taka a wannan al'amari.
Eh, ai rawar da gwamnoni ya kamata su taka ba zai sha bamban da matakin da ya kamata ce gwamnatin tarayya ta ɗauka ba, shine na samar da tsare-tsare da zai zamanto 'yan kasuwan suna bi domin tabbatar da cewa ba su wa mutane rintan abin da ya kamata a ce shi suka samu. Yanzu alal misali, a cikin kamar nan birnin da muke garin da muke zaune, in za ka shiga mota daga tasha zuwa kasuwa, za a ce maka farashi naira kaza ne. To duk ranar da wani ka zo ka bayan yanzu da safe na shiga na tafi, da yamma in zan shigo in dawo sai wani ya ce min shi nashi ₦12,000, ko in a ₦10 na tafi, sai da zan dawo sai wani ya ce min ₦12,000, sai in ce ba zan shiga ba, sai ya ce shi haka zai ɗauka, sai ya tafi empty. To amma abin a nan shi ne, idan da akwai hukuma da dokoki da tsare-tsaren sa ido, ana iya ɗaukar mataki akan wani a ce dan me yasa za ka sa shi ya zama kaza. To rashin waɗannan dokoki da tsare-tsaren, kullum ina faɗa, su ke kai mu ga wannan mataki. Yau a cikin kasuwar garin nan, idan an san wani shago da ake zuwa a ɗauki buhun shinkafa a ₦80, wani kuma ya ce shi nashi sai 85. Idan 'yan kasuwan da gaske sai kuma gwamnati da gaske take, ita gwamnati tana iya amfani da 'yan kasuwa, da gwamnati da 'yan kasuwa abokan juna ne. Gwamnati tana iya ɗaukan mataki ta hannun wa'innan shugabannin 'yan kasuwan, a ɗau matakin da za a tabbatar da cewa an ladabtar da wannan mai shago. Na abu biyu za a riba biyu za a samu. Na ɗaya, mutane za su samu sauƙi, sannan kuma zai zama aya ga wasu waɗanda suke da niyyar su yi wannan abu. To rashin waɗannan tsare-tsaren, wai dan batun magana cewa kai ɗan kasuwa ne, ka siya abin da ka ga dama kuma yadda ka ga dama, saboda haka kai aka da sauransu, dukkan manta da wannan. Idan aka ce akwai tsari, akwai dokoki na ladabtarwa da sanya ido.
Akwai wasu ƙasashe a duniya wanda suke da irin wannan tsari wanda ake ce ma price control, kuma yana aiki. Wanda za a ce ok, yau Najeriya ta je ta duba, ta lura, ta koya daga wajen su, yau a implementa a ƙasar mu zauna lafiya. Ni sai ina ganin cewa akwai matsalar gwamnati ita ma. Wato idan gwamnati ita ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba na ba da abubuwan da ya kamata mutane su zama suna da shi. Misali kamar maganar wuta da muka taɓa yi na lantarki, kamar maganar samar da ruwan sha. Wannan sufurin da muke magana, me yasa ya tsada? Saboda gwamnati ta yi watsi da shi. Idan ka ga gwamnati ta shiga harkar sufuri, to daga wani jihar ne zuwa wani jihar. Amma a yau a ce kana Dala za ka je BUK, ko kuma kana Bauchi daga ƙofan me ake ce Wunti za ka je GRA.
Wunti.
Duk wannan ba ruwan gwamnati. To me yasa mutane ba za su sa abin nan ba? Wannan magana da muka yi na farko na free market ɗin nan shine yake tafiyar da al'amura. Kuma ya kamata a ce gwamnati ta daidaita a san yadda za a yi a dawo da tsarin nan da kuke magana a kai. Ko yanzu da muke bayan an cire wannan tallafin man fetur ɗin nan, ba gwamnati ta alƙawarin za a kawo wasu motoci mai amfani da gas ba?
Haka yake, haka yake.
Yau wata nawa? Kusan shekara ɗaya kenan.
Kuma Malam Jibril, ina ga ka manta da wasu manyan kamfanoni, musamman akwai wata babban kamfani a jihar Kaduna. Ita wannan kamfanin da take zaune a arewacin Najeriya na jihar Kaduna, za ka ga lokacin da dala take da sauƙi, lokacin dalan ba ta yi tashin gwauron zabi ba.
Tana sayar da abincin kaji 4,000, 5,000, 6,000. Da dalan ta hau, sai da aka zo ana siyan abincin kajin nan naira 17,000, 18,000. Wanda ya kai ga cewa wasu daga cikin ƙananan masu kiwo a gida da manyan kamfanoni sun rufe saboda ba su da capacity ɗin da za su sai wannan abincin kajin a wannan kuɗin. Yanzu da dalan ta sauko, tunaninmu tun da da ana siyan da a lokacin da abincin yake kai wannan tsadan, ana siyan dalan ne lokacin 1,700 da 800. Yanzu dalan nan ƙasa da 1,000. A tunaninmu wannan kamfanin za ta mayar da abincin kajin nan 5,000, 6,000, 7,000 kamar yadda yake da, amma ba ta yi ba. Malam Jibril, abin zai baka mamaki, ka je shago yanzu za ka sai ƙwan kaza guda ɗaya a ce maka wai 150. To, shi talaka da yake ɗan samu, a ce ko asibiti ka je a ce ka dinga ba yaro ƙwai, ka dinga ba yaro protein, ɗan abin da kake siya naira 30, naira 40, yanzu ya zama 150. Da wanne za ka ji?
Shikenan, Malam Ahmad, yanzu wani shawara za ka ba mu saboda mu jawo hankalin hukuma, 'yan kasuwa da mu kanmu 'yan Najeriya gaba ɗaya, har da talakan da muke magana a kai? Wani shawara za ka ba saboda a samu mafita game da yadda kaya ke tsada a kasuwa?
To, ni shawarar da nake tunanin ya kamata a ce hukumomin sun hakaito sun kuma ɗauka sun yi amfani da shi shine, akwai ƙasashe da yawa da suke fuskantar ƙalubalen tattalin arziki makamancin namu, wasu ya sun fi namu, wasu ba su kai namu ba. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi, wanda mu kanmu a nan Najeriya Turawan sun ba mu wannan shawarwarin cewa ɗaya daga cikin abin da za mu yi mu samu tsayawa da ƙafafuwanmu domin ganin cewa tattalin arzikin ya inganta, mun dawo muna cin gashin kanmu a yadda harkar shi ne hukumomin su barranta daga al'amuran manya-manyan kamfanoni ko kuma hukumomin ba da lamuni na duniya, wanda su ke zuwa su ce abu kaza haka za ku yi shi, abu kaza haka za ku yi shi, ba tare da sanin mu yaya muke ji ba. Alal misali, yanzu kaga cire tallafin man nan, ai cire tallafin wutar lantarki nan da aka yi wanda ya kawo hauhawan farashin wutar lantarki da muka tattauna kwanakin baya. Ai an ce wata hukumar ba da lamuni ta duniya ta zo ta ba gwamnatin Najeriya shawara cewa a cire wannan tallafin. To, makamantan irin waɗannan abubuwa da Bankin Duniya da waɗansu irin magana, kamata a ce in dai kuna son tattalin arzikin ku ya samu saiti, kuma sannan ku iya tafiyar da shi ta yadda masu ƙananan ƙarfi a cikin ƙasa za su riƙa jin cewa suna samun sauƙi a yadda ake cinikin siya da siyarwa. To, dole irin waɗannan manya-manyan ko kuma munanan manufofi da tsare-tsare da ƙudurori da waɗannan manya-manyan hukumomin ba da lamuni na duniya da bankunan duniya da irin waɗannan masu ba da tallafi za su zo su ce muku, to za mu ba ku taimako kaza, mu ba ku taimako kaza, amma sai kun yi kaza, sai kun yi kaza, sai kun yi kaza. To, hukumomin mu su gane cewa yawanci irin waɗannan abubuwan ba alheri ba ne, saboda sau da yawa waɗannan tsarika ne na jari hujja waɗanda babu abin da suke haifar wa talaka sai raɗaɗi da raɗaɗi da raɗaɗi. Yau shekara nawa Bankin Duniya da hukumomin ba da lamunin nan ke mu'amala a Najeriya, amma menene abu ɗaya da za a nuna ce wannan shine sauƙin da talaka ya samu a sanadiyar irin tallafin da suke badawa? Sai ka zagaya, ka zagaya, ka ga babu. Dukkan abin da ake tunanin shine zai kawo sauƙi ko kuma ya kawo talaka sauƙi, to su ba dai waɗannan kamfanonin, kuma su ne waɗanda hukumomin suke gani kamar su ne ke iya musu dukkan wani abu, wanda kuma abin ba haka ba ne.
Masha Allah. Kamar yadda masu iya magana ke cewa, in kunne ya ji, ya tsira.
gangan jiki
Saboda haka dukkanmu masu 'yan Najeriya, kowa ya kamata ya koma, daga hukuma har shi kanshi talaka da 'yan kasuwa, kowa ya koma ya lura da yadda abubuwa suke tafiya, kuma mu canza tunaninmu da kuma setinmu saboda mu mora abin nan. Amma kafin mu ja tafiya, bari mu je tsokacin.
Balaraba daga birnin Kebbi na cewa, da muna zaton hauhawan dala ne kaɗai dalilin ƙara farashin kayan masarufi da sauransu. Amma a yau lamarin ba haka ba ne, dala na sauka a hankali, amma farashin kaya suna nan a yadda suke. Abin tambaya a nan, wa ke ƙara farashin kaya? Gwamnati ko 'yan kasuwa? Kowa ya ji tsoron Allah saboda akwai hisabi. Abdulkarim Mararraban Jos, jihar Kaduna, ya ce, asirin 'yan kasuwa ya tonu. Kowa na ta kukan dala ta hau, dala ta hau. To yanzu dala ta sauka, amma 'yan kasuwa sun ƙi saukar da farashin kayan masarufi a lokacin da dala ke hawa. Har kiran waya 'yan kasuwa ke yi a gaban kwastomominsu don ƙara farashin kaya.
Amma abin kunya da rashin tsoron Allah, 'yan kasuwa sun ƙi rage kuɗin kayansu. Ita kuwa Rabi'a Gambo mai alkama cewa take, gwamnati ta tilasta wa manyan kamfanoni da 'yan kasuwa da su rage farashin kayan masarufi a duk kasuwanninmu. Tafiya ake kara zube, ba doka, shi ya haifar mana da wannan masifar da tsadar kaya a Najeriya. Ibrahim Bakin Ganga ya ce, mutane sun bar Allah, sun bar karantarwar manzon Allah. Kowa na son cin ƙazamar riba, 'yan kasuwa ba su da tausayi. Kowa na son a ce ya ci riban miliyoyin kuɗi a lokaci guda. To ta yaya al'umma za su samu sauƙi? Ku ci gaba da turo mana saƙonninku ta comment section. Kada ku manta, ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing videos ɗinmu.
To madalla, duka-duka nan za mu ja labule saboda lokaci. In Allah ya da nan gaba kuma za mu sake fitar da wani sabon shiri. Sunana Jibrin Abdullahi Adamu. Bissalam.